Ƙungiyar Mata Musulmi na Najeriya, wacce reshen ta yake nan Yola, jihar Adamawa, wato FOMWAN. Kamar yadda ta saba, a duk ƙarshen wata matan sukan yi taron sauke Alƙur'ani sau uku a duk wata. Kana kuma su gayyato malamai daban-daban domin yin wa'azi bayan sauke Alƙur'ani mai girma da suke yi kamar haka.
Mutum uku ake girmamawa. Wanda ya fi ka shekaru ya cancanci ya samu girmamawa daga wajen na kasa da shi. Malami ya cancanci ya samu girmamawa wajen duniya gaba ɗaya. Mai mulki, wanda Allah ya bashi mulki, ko ba shi malami ba ne, Allah ya bashi mulki, ya cancanci girmamawa.
Sai dai a wannan karan karatun sauke Alƙur'anin da suke yi ta sauya salo, inda suka yi karatun suka sauke kafa ɗaya-ɗaya har bakwai suka yi sauka Alƙur'anin. Domin haka ne yasa muka ji ta bakin shugabar mata ta ƙungiyar FOMWAN na nan reshen jihar Adamawa kamar haka.
To, musabbabin wannan karatu da muka yi yau shine ga siyasa ta gabato. To, mun yi addu'o'in ne sannan saboda mu roƙi Allah Ubangiji ya taimake mu, ya kaɗe mana masibu, ya sa kuma a yi wannan zaɓe lami lafiya ba tare da tashe-tashen hankali ba. Sannan kuma ga a ƙarshen wannan wata ta Disamba, wata na 12 na Gregorian calendar, a wani lokaci za a samu akwai hatsari da ake yi, hatsari sau da yawa yakan faru, hatsarurruka sukan faru. To shine sai muna tawassali da wannan karatun Alƙur'ani da muka yi, muna neman Ubangijin Allah ya taimake mu, ya kawar mana masibu wanda suke faruwa. Sannan kuma a yadda muka sani mun akwai su kidnapping da wasu tashe-tashen hankula da yake addaban mutane, da kuma yaranmu wayanda suka goce da fitintunu irin na sace-sace, shaye-shaye, rashin karatu, akwai rashin lafiya, akwai rashin aure. Yaranmu farta ga su nan muna gani ba su da aure suna nema, wasu kuma akwai saki a cikin jama'a ko auren ma. To dukkan buƙatu dai namu na yau da kullum shine muka ɗauka muka ce to bari mu yi addu'o'i na musamman, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya kawar mana mara kyau, ya ajiye mana masu kyau. Shine musabbabin wannan addu'o'i da muka yi. Muna neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba.
Basarakiyan nan garkuwan matan Girei, wato Hajiya Fati Abubakar Girei, ita ke zama shugaban ƙungiyar mata ta FOMWAN ta Arewa maso gabashin Najeriya. Ita kuwa jan hankali ta yi ga matasa, musamman ma a yayin da zaɓukan gama gari ke ƙara karatowa. Ga Hajiya Fati Abubakar Girei.
To, alhamdulillahi, dama saukan nan da muke yi muna neman Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu daga fitintunun da suke tafiya ƙasa. To amma kuma bana sanin cewa yanzu ga maganar siyasa a gabanmu, matasanmu muna son mu yi roƙon Allah, mu roƙi Ubangiji ya taimaka matasanmu su san cewa siyasan nan ba do or die affair ba ne. Allah ya kare mu. Kuma masifun da suke zuwa, Allah ya kare mu. Ga zaɓe a gabanmu, muna so mu roƙi Ubangiji ya mana zaɓi mai kyau, ya zaɓo mana shugaba mai adalci, shugaban da zai taimaka mana addininmu, shugaban da zai rufa mana asiri duniya da lahira. Shi ya sa muka ga cewa a wannan period ɗin ya kamata mu ƙara intensifying roƙon Allah domin ga abin da yake gabanmu.
Yanzu kam sai mu ce Allah ya ida nufi ya kuma sa a gama lafiya. Awwal Bubbo, Jakadiya TV.